Kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa da ku a cikin ƙayataccen shirin namu na Zauren Matasa. Shirin Zauren Matasa shiri ne da yakan gayyato muku matasa daban-daban waɗanda muke tattaunawa da su dangane da irin ƙalubalen da matasa suke fuskanta, musamman ma na arewacin Najeriya. Daga bisani kuma mu ba su damar su lalubo bakin zaren domin magance, ko in ce shawo kan a matsalar da ake fuskanta. Sunana Shamsiyya Hamza Suleiman, wacce zan kasance jagorar shirin a wannan mako. Muna tare da babban baƙonmu Isa Ismail, mai magana da wato yawun ƙungiyar wato 'yan fafutukar matasan Arewa, ko in ce 'yan fafutukan matasan arewacin Najeriya. Isa Ismail, muna yi maka barka da shigowa Zauren Matasa, da fatan ka sami mu lafiya.
Da barka ne, na sami ku lafiya, barkanku da wannan shi.
To barkanmu dai, ya ƙoƙari, ya kujiba kujiba?
To alhamdulillah, ana nan ana ta bugawa.
To Allah ya dafa, Allah ya rufa asiri. To kai tsaye za mu shiga cikin shirin namu gadan-gadan. Masu kallon mu, a yau dai za mu tattauna ne dangane da irin gudunmawar da matasa suke bayarwa a gwamnatance. Kuma a shi Malam Isa Ismail, kamar yadda na gabatar muku a baya, shi ne mai magana da wato yawun ƙungiyar nan ta Arewa Youth Consultative Council. Kuma mun wato ga dacewar mu gayyato shi cikin zauren namu na matasa ne saboda ya bayyana mana irin gudunmawar da matasa suke bayarwa a gwamnatance da kuma irin ci gaban da ake samu a yayin gudunmawar da suke bayarwa ko kuma akasin haka. Malam Isa Ismail, kamar yadda na yi wa masu kallo shimfiɗa, wannan shine maudu'in da za mu tattauna a daidai wannan lokaci. Amma kai tsaye za mu so mu ji shin menene ƙudurin wannan ƙungiya ta Arewa Youth Consultative Council?
To, na gode sosai da wannan gayyata. To, da farko dai shi wannan ƙungiya ta Arewa Youth Consultative Council, ƙudurinmu shi ne mu ga ta yadda za a yi a ce mun haɗa kan jihohi 19 na arewacin Najeriya, mu ga yadda za mu amfana matasa, mu haɗo kawunan matasa, ta yadda za mu samu ci gaba ga yankin da kuma ƙasa gabaki ɗaya. To, kamar yadda dai ƙididdiga ya nuna, matasa su ne suka fi kusan yawa a al'ummar Najeriya. Yawwa. To kuma idan kika duba, in muka fara daga yankin arewa, sai matasa ba sa samun daman da ya kamata a ce suna samu, idan aka alaƙanta shi da sauran ɓangarorin ko kuma sauran yankunan. To wannan shine dalilin da ya sa muka fara wannan tafiya. Sai muka ga cewa ba ma a arewacin Najeriya ba, ai akwai irin rawar da za mu iya takawa a Najeriya gaba ɗaya, ta yadda za mu ga cewa mun amfanar da al'umma da ƙasarmu. To shine, to a babban ayyukan da muke yi shine ta yadda za mu wayar da kan matasa domin su gane cewa akwai buƙatar su zama jajirtattu idan aka zo batutuwa na abin da suka shafi al'umma. Bancin wayar da kai, muna so mu ga cewa mun ƙara bunƙasa yanayin ilimi a arewacin Najeriya da ma Najeriya gaba ɗaya, musamman ga matasa. Saboda matasa suna da muhimmin rawa da za su taka a ga cewa Najeriya ta samu irin gyaran da ake so. Dan gaskiya har yanzu matasa ba sa samun wannan dama da za su taka wannan rawa a cikin al'ummarmu. Idan kika duba har gobe, yawancin 'yan siyasan mu ba matasa ba, saboda ƙididdigan matasa akwai iya shekarun da ake cewa shine Na mutum idan aka ce matashi ne, kamar shekara 35 ko zuwa 40.
matashi.
Amma mafi yawancin gwamnoninmu da kuma shugabanninmu wanda suke wakiltar mu a yanzu, shekarunsu ya ɗaga haka.
Sai ka ga mutum ɗan shekara 60 yana kiran kanshi matashi.
Shi matashi ne. So in dai har ba za mu samu wannan sauyin ba, domin dai a tunaninmu shine har yanzu matasa ba su samu wannan dama sosai, sosai, sosai.
Akwai sauran rina a
So dama shine wannan ƙudurinmu ta yadda za mu wayar ma da matasa kai, mu kuma nuna musu cewa ba kawai za a dinga amfani da mu a matsayin 'yan bangan siyasa ba.
Ƙwarai da gaske.
Yawwa, mu wani irin gudunmawa mu ma za mu Yawwa, kawai mu ga irin gudunmawar da mu ma za mu iya badawa, mu ga cewa ƙasa da al'ummar mu sun amfane mu.
ba da.
Saboda idan kika duba kusan dukkan ayyukan da yake na alfasha da abubuwan da ba su da kyau, matasa su suke yin su. Kuma wannan yana nuni ga cewa abubuwa ba sa tafiya yadda suka kamata. Matasa su ne ya kamata a ce su ne suke jagorantar ci gaba, kamar yadda muke gani a ƙasashen da Zamanin su ne.
Tunda zamanin su ne.
Kamar yadda aka ce ciwo ƴa mace na ƴa mace ce, to ciwon matasa yawwa, to shi ne maganar gaskiya.
To shi ma matashi ciwon matashi na matashi ne, gaskiya ne.
Amma shi ne wannan ƙudurin namu na wannan. To muna da kamar coordinators kenan a kusan jihohi guda 19 na dukkanin jihar Najeriya na especially na arewa. Muna da guda 19, kuma mun yi extending da mun faɗaɗa abun har zuwa Lagos, har zuwa sauran kudancin Najeriya, ta yadda za a ga cewa tafiya ne babu wani wariya, gaba ɗaya na ci gaban tsintsiya ɗaya maɗaurin mu ɗaya.
Kun faɗaɗa kudancin A zama tsintsiya ɗaya.
To shi ne wannan ƙudurin namu na wannan ƙungiyar tamu ta Arewa Maso.
To kuma da kuka yi wa 'yan kudancin Najeriya tayin wannan ƙungiya, ya suka karɓi al'amarin?
Sun karɓa sosai, saboda yanzu nan muna da kamar yadda ya muke idan muka faɗaɗa, muna da coordinator namu na Lagos, muna da coordinator na abin da suka shafi sauran jihohin ƙasa wanda ba a arewacin Najeriya suke ba.
Jihohi.
Kuma gaskiya suna ba da gudunmawa sosai, saboda a duk sanda za mu yi tattaunawa suna ba da shawarwarinsu ta yadda za a kalli abun ta fuskan cewa abu ne wanda ya shafi al'umma gaba ɗaya, ba na wani yanki kaɗai ba.
Haka ne. To a Malam Isa, da kai wannan maganar sai ka tuna min da gwamnatin tarayya. Shin ta san da wannan faɗi tashin da kuke yi ko kuma a'a tukunna dai?
Eh to, za mu iya cewa ta san da wannan faɗi tashi saboda mun akwai irin batutuwa wanda ya shafi harkan shi ita gwamnatin tarayya da mun sassa baki sosai. Akwai kaman musamman lokacin zaɓe. Musamman lokacin zaɓe ƙungiyar mu ta yi matuƙar ƙoƙari sosai ta ganin cewa an wayar da kan al'umma, musamman matasa, idan aka zo lokacin zaɓe.
Yadda za su ci moriyar zaɓen da suka yi.
Yau za su ci moriyar shi wannan zaɓen da aka yi. Da kuma sun neme mu, mun zauna mun tattauna, mun ba su shawarwari, kuma mun ba su, mun wayar musu da kai.
Kun wayar musu da kai.
Kuma su manyan, especially su 'yan jam'iyyar APC wanda muka zauna da su muka tattauna, 'yan jam'iyyu kamar dan cibiyar mu a yanzu yana Kano ne.
'Yan manyan jam'iyyu.
Eh, shugaban mu yanzu yana can ne, to amma ana aka haɗu muka aka tattauna abubuwa wanda mun zo Abuja nan mun haɗu da wasu daga cikinsu, mun gaya musu ga irin matsalolinmu. Mu matsalolinmu ba wai maganan wai sai lokacin zaɓe ya zo a zo a ba mu 2,000 3,000 ba, a'a.
Da kuma buƙatun.
Ta ya za a yi a samu a cikin wannan tafiya, eh, saboda mu ba da gudunmuwa.
A shigo da ku a dama da ku. Gaskiya.
Yawwa, to mun zo zauna da su kuma sun san da wannan ƙudurin. Kuma idan aka zo batun da ya shafa matasa, sai za mu iya cewa ƙungiyarmu suna da abin faɗa sosai, kuma suna ba da nasu shawarwari sosai ga especially ga ci gaban Najeriya kamar yadda na gaya miki.
To a Malam Isa, ko za ka iya faɗa mana ɗaya ko biyu daga cikin nasarorin da kuka samu a cikin tafiyar wannan ƙungiyar taku?
Eh to, gaskiya ɗaya daga cikin mu dai nasarar da muka samu shine yiwuwan cewa mun kafa ƙungiyar da ta haɗa sama da matasa kusan 50,000 a Najeriya.
Na arewacin.
Eh, arewacin Najeriya, ai kamar yadda na gaya miki mun faɗaɗa shi ya ma fi yanzu bai yawa eh yawa.
Eh, kun fara faɗaɗa ƙungiyar ta.
To abin da na gaya miki haka, akwai wani wannan da aka yi na wani haɗaka da muka yi da wata ƙungiya na da za su koya ma matasa.
Su ma duk ƙarƙashin arewacin Najeriya ne?
Suka buƙaci mu mu haɗa musu matasa, eh, suka buƙaci, suka zo muka tattauna da su cewa suna so da Allah tunda muna da wannan matasa, yawan matasan, alaƙa da matasa, mu haɗa musu matasa kamar 10,000 wanda za a koyar da su sana'o'i ƙanana ƙanana, kuma a nuna musu ta yadda za su yi amfani da hanyoyin sadarwa na zamani su cimma kafafen sada zumunta su cimma wannan nasarori.
Su suka gayyace ku. Kuna da kyakkyawar alaƙa da matasa. Wai. Sana'o'i. Kafafen sada zumunta.
To mu dai a wannan ganin cewa mun haɗa musu wannan mutanen ya nuna mana cewa gaskiya mun yi nasara.
Nasara ce. Gaskiya.
Tunda sosai sosai matasa da yawa sun amfana da wannan abu.
Kuma kwalliya ta biya kuɗin sabulu?
Yanzu akwai waɗanda daidai gwargwado za mu iya cewa suna zaune da kawunansu ba tare da sai ka jira wai gwamnati ta baka.
Sun dogara da kansu. Kamar wace irin sana'o'i aka koya musu?
Especially kamar irin digital skills haka, social media management, content management, content development, yadda za ka sa sosai.
Eh. Yadda dai za a sarrafa kafafen sada zumunta, ba sana'o'in hannu.
Yau ba wai sai sana'o'in hannu tukuna ba, ba mu kai ga wannan ɗin ba. Na akwai lokacin da muka buƙaci ita hukumar NITDA, yau ta yadda su ma za su taimaka mu ƙara su shigo ciki da wasu abu, amma ba mu samu nasarar yin hakan ba.
Na fahimta. Eh. Su shigo ciki.
To amma mu dai a wannan shine babban abun, kuma daidai gwargwado an taimaka ma al'umma kuma sun amfana, shine babban nasarar da muka yi.
Banda abubuwan da ya shafi ɓangaren siyasa.
To Malam Isa, kafin mu ɗora, bari mu ɗan tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan mun dawo shirin namu zai ɗora. Masu kallon mu, a dakace mu.
Ku kasance tare da shirinmu na Kallabi a kowane ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na yamma. Haka kuma za mu sake maimaita muku shirin da misalin ƙarfe 12 na rana a kowane ranar Lahadi.
Barkanmu da dawowa. Idan yanzu kake kasancewa da mu, kada dai a sha'afa, ana wato kallon shirin Zauren Matasa ne wanda yake zuwa muku daga gidan talabijin na Tozali da ke babban birnin tarayya Abuja, tare da ni Shamsiya Hamza Suleiman da kuma babban baƙonmu na wannan mako, wato Malam Isa Ismail, mai magana da wato yawun ƙungiyar a Arewa Youth Consultative Council. Kuma kafin mu tafi hutun takaitaccen lokacin, Malam Isa yana kora mana bayani ne kan irin wato nasarorin da wannan ƙungiya take samu da kuma irin wato karbuwa da take samu a tsakanin al'umma, baya ga arewacin Najeriya ma da suka ƙudura aniyarta, har wasu daga cikin jihohin Najeriya sun fara wato shigowa cikin al'amarin. Wannan kuma ba ƙaramin nasara ba ce da ci gaba. Kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci, na datse ka a daidai inda kake cewa siyasa. To 'yan siyasa suna shigowa cikin ku ne ko ku kuke bibiyar su?
A'a, ba ma bibiyan kowa. Mu ai mu ba wai harkan siyasa ne a gaban mu ba. Mu ci gaban Arewa da kuma Najeriya shine kudirin wannan ƙungiya. So ba ma bibiyan 'yan siyasa a je maula da wasu, a'a, ba yau ba wannan muke ba. Amma idan suka neme mu, in muka tattauna muka ga cewa batutuwan da suka kawo mana abubuwa ne wanda za su amfani mu.
Tunda su suke gayyata ku, ka san Bahaushe ya ce mai abu sarki, mara shi ba faɗi.
Exactly. To in dai ba su ba, gaskiya ba ma wannan yawace yawacen. Dan daga baya mun samu wasu mutane suna amfani da ƙungiyar mu.
Da sunan ƙungiyar.
Eh, da sunan ƙungiyar mu, sai su je
Wato ɓata gari.
Eh, su je suna karɓan kuɗaɗe a yawwa. Gaskiya ba Yawwa, sai su je kawai a ba su kuɗi, su ba ma mutum wani tambari na nuna cewa wai shi ya ci wani award ko a'a, mu ba ma wannan abu.
Sojan gona.
Yawwa, idan za mu yi award ɗin muka ga cewa ka cancanta ka yi abin, za mu yi maka, ba wai dan ko ka ba mu wani abu ba, a'a.
Wato shi ɗan siyasa kenan kuke karramawa.
Eh, ba wai 'yan siyasa kai kaɗai ba.
Matasa.
Eh, akwai wani program da muke yi ta shekara wanda manyan mu na Arewa kamar irin su Ahmadu Bello, su Sardauna kenan, da irin su Tafawa Balewa, muna ƙara kwaɗaitar da mutane irin ayyukan da suka yi, Irin rawar da suka taka a arewacin Najeriya.
Irin rawar da suka taka. a arewacin Gaskiya.
To a daidai wannan gaban taron shine muke gabatar da
Kaga har yanzu tarihi ya kasa manta da gudunmawar
Yawwa. To a daidai wannan lokacin taron mu muke gabatar da namu irin ƙudirin cewa wane ya yi ƙoƙari wajen fannin ilimi, wane ya taimaka ma matasa wajen wane ba yawa, ba wai dan mu bibiye ka mu je mu, a'a.
Ƙudurin.
To gaskiya mu ba ma wannan, dan mu kamar yadda ya gaya miki, alƙiblar mu shine ta yadda za a yi matasa su ci gaba. Dan idan ka ce rayuwanka zai dawwama a maula da bibiyan mutane.
Gaskiya baka zaɓa wa kanka turba madaidaiciya ba. Gaskiya ne. To Isa Ismail, a yadda ka faɗi yawan ƙungiyarku da kuma irin manufofinta, bisa dukkanin alamu dai a mutane ne waɗanda suka san abin da suke yi, masu kishin al'umma su, wanda suka wadata da ilimi da kuma wayewa da gogayya ta yau da kullum. Shin kamar yadda ka ce wasu daga cikin gwamnati, wasu daga cikin muƙarraban gwamnati sukan buƙaci su zauna da ku. Shin an taɓa irin yi muku tayin irin a ce matashi daga cikin ku albashi mai bawa ko gwamna shawara ko wani ɗan majalisa ko wani kaza kaza? Shin ɗan ƙungiyar ku ya taɓa cin wannan more, kuma wace irin rawa ya taka a cikin tafiya?
Eh, tuna zan iya miki kai tsaye, muna da mutane sosai waɗanda suke a nan National Assembly wanda suke kamar ƙananan mataimaka ga su Masu ba da shawarwari, amma ba masu irin ba da shawarwari sosai ba.
Masu ba da shawara.
Amma mu dai a wannan ɗin mu manufarmu shine ya irin ƙwazonka da kishinka da kake nunawa shi zai ba mu daman mu Yau yawa a misali mu ce to wane yana da ƙoƙari wajen taimaka ma matasa waɗanda ba su da ƙarfin biyan kuɗin makaranta, yana ƙoƙarin in ya ɗan tattara kuɗi sai a Yauwa, sai a ba mutane wannan abu.
Ku kai suna. Ba shi da abin yi.
To duk irin waɗannan Allah ya yi kuma ta sanadiyan zaman da ake da mu yau mun yauwa.
Kuma ana cimma buri.
So mun an ɗauke su kuma suna aiki tare da su wannan mutanen.
Eh.
Eh, amma ba wai suna zama na taimaka mu wannan ɗin shi shine cewa a duk inda ka je mu muna so ka nuna cewa yau ƙungiyar yawa yauwa, dan idan baka yi haka ba za a dinga kallon mu da irin yadda kake wannan
Kai, eh, ka daraja wannan sunan ƙungiyar taka cewa daga inda ka fito. Gaskiya ne. Ƙwarai da gaske, tunda ka ga ba shi za a kalla ba, wannan ƙungiyar taku ita za a kalla.
Gaskiya ne wannan. To so yanzu muna da mutane sosai wanda yanzu nan daidai gwargwado suna yau suna cikin wannan tafiya.
A majalisar tarayya.
Kuma a koda yaushe mu kamar yadda na gaya miki, mu maganar mu da su shi shine kawai su yi gaskiya.
Gaskiya da riƙon amana.
Yauwa, in suka riƙe amanar aikin da aka ba su, mu ma dai mu za mu ji daɗi cewa ai mun samu wani ya je kuma ya taimaka ma al'umma da wasu abubuwa.
Ƙwarai da gaske, za ku yi alfahari da shi. Gaskiya ne.
Na'am.
To a baya ga wannan, ban ma tambaye ka shekarar ƙungiyar taku nawa da kafuwa ba.
Eh to yanzu za mu iya ce miki aƙalla dai shekaran shi 4 dai shi wannan ƙungiya gaba ɗaya.
Masha Allah, amma shi ne kuke ba da wannan gwaggwaɓar gudunmawa kuma
Wallahi saboda mu dai dama shi eh, mu dama amma ƙuduri ne wanda kafin ya kai wannan lokaci ana ta yin shi.
a gwamnatin da ta gabata kuka kafa ta. Kuna ta rainon ƙungiyar.
Muna yau muna ta yin ƙungiya kafin mu samu wannan muna ɗan taimakawa ma al'umma waɗanda dai mu muke ganin za a sani har muka zo muka ce to wannan ya kamata a kafa ta a matsayin ƙungiya.
Wato ku dai burinku shine ku yi rubutu a cikin kundin tarihi wanda ko bayan ku ba za a manta da tarihi gudunmawar da kuka bayar ba kamar yadda mazan jiya suka bayar.
Na'am. Tarihi sosai.
To Malam Isa, ka san aka ce matashi ana nufin namiji ko mace.
Na'am.
Ban ji ka ambaci mata a cikin tafiyar, ko iya maza ne suke yi?
A'a, ba iya maza ba ne. Akwai mata sosai. Kuma akwai matan da suke riƙe da muhimman muƙamai a cikin wannan.
A cikin tafiyar.
Eh. Dan duk wani abin da ya shafa, muna da office wanda muke cewa Director of Humanitarian Issues.
A nan Abuja ko a Kano?
Ai kamar yadda na gaya miki gaba ɗaya cibiyar mu yana can ne, amma gaba ɗayan mu muna rarrabe ne a wajaje daban-daban yauwa.
Kowa da inda, eh, amma kuma zukatanku suna guri ɗaya.
Yauwa, waje ɗaya. Yanzu idan akwai taro aka ce za a yi babban taro, muna ba a yin shi a Kano yauwa.
Haka ne. Ba za a yi ƙasa a gwiwa ba.
Za a iya cewa taron a Abuja za a yi wannan shekara, wani shekara za mu ce za mu je Sokoto ne mu je mu yi taron.
Eh. Ok, kuna rarraba
Muna rarraba su saboda dai mu je ko ina da ko ina.
ku isar da
Yauwa, amma yanzu cibiyar mu kai tsaye idan kina neman mu yana Kano ne, ta wajen ƙofar famfo nan za a samu ofis ɗinmu.
Kano.
So kamar yadda muke magana muna da mata sosai.
A cikin tafiya.
Sosai wanda su ma suna taka rawansu sosai, suna ba da gudunmawa sosai.
Kuma suna nuna kishin tafiya.
A duk sanda akwai wani buƙatar taimako da wasu abubuwa suna ba da gudunmawa sosai. Yauwa, to mu ba ma wani magana wai wariya wai ko a'a, mu dai in kina da shawarwarin da zai amfani al'umma muna buƙata.
Ka san ba kwa wariya jinsi. Eh, za ka iya ba da gudunmawa.
Na'am.
To Malam Isa, ka san abin aka ce arewacin Najeriya akwai al'adu. Za ka ji ana cewa ta yaya za ta tafi tana gogayya da maza har a tafi wata jihar an tafi taro ko wani abu makamancin haka, ko kuma kullum ku kenan a waya kuna hira ta yaya za a ce an yi kaza an yi kaza. Ba kwa fuskantar ƙalubale ire-iren haka, ko a ce matashiya ta yi aure daga ɓangaren mijinta ko daga ɓangaren yayyinta ko kuma iyayenta?
Gaskiya eh, wannan matsala ne wanda ba za a iya cewa za a rasa shi ba a in dai akwai irin tafiya haka, especially
Ba a rasa nono a riga.
wannan especially a arewacin
Najeriya gaskiya.
Najeriya saboda banda al'adu addini yana taka rawa sosai wajen tafiyar da al'amuran rayuwar sosai yauwa.
Ƙwarai da gaske. Ai ka san da addinin da al'ada haka suke tafiya. Ɗan juma ne da ɗan jummai.
To gaskiya ana samun irin wannan matsaloli, amma duk inda muka ga cewa cece-kucen zai yi yawa mukan ba da shawara in dai zai haifar da wani matsala za ki iya ba damuwa, za ki haƙuri, shawarwari zai yauwa, sai ta koma ɗan gefe kaɗan saboda kar abin ya zama na cewa yauwa yauwa, saboda kar ka zo ga garin fi sabilillahi.
A matsala. Eh, sai ku fitar da ita. Eh, kuna taka tsantsan da tafiyar taku. Garin neman gida a rasa ido. Gaskiya ne, gaskiya.
To kin ga in dai ba haka za a ci gaba da wannan, amma dai gaskiya tsari ne wanda yake tsari ne na natsuwa, ba tsari ba ne na kamar yadda na gaya miki na yawace yawace, abubuwa ne wanda suke amfanan al'umma. Duk wanda yake da kishin arewa ko kishin Najeriya gaba ɗaya zai fahimci cewa yauwa ba wai abu ba ne wanda ake zuwa wani biye-biye da wani abubuwa, abubuwa ne wanda muke zuwa a ga cewa an samu ci gaba ta ya na mace da namiji da yara da waye za a zo a haɗu a waje ɗaya a ba da shawarar da zai amfane mu gaba ɗaya.
Duk zai iya. Gaskiya.
Yauwa, to idan aka mishi kallo ta irin wannan mahanga za a fahimci cewa eh, amma har ga Allah ana taka tsantsan saboda kar a samu matsala sosai.
To Malam Isa, a gurguje Duk wanda dai ya kalle ka ya san cewa kai matashi ne kamili mai nutsuwa, amma kuma ka san an ce wake ɗaya shi ke ɓata gari. Shin a cikin wannan ƙungiyar taku kuna fuskantar irin matsalar wanda suke shigowa su fara ta'ammali da miyagun ƙwayoyi ko kuma wani ɗabi'a dai wanda ya saɓawa wato doka?
Gaskiya mu dai ba ma, mu kamar yadda na gaya miki dai, idan baka da wannan cika da kamala da kaifin tunanin cewa ci gaba ne a gabanka, to gaskiya ba ma buƙatar ka ma a wannan tafiya.
In ba ka cika dokokin ƙungiya ba.
Saboda yanzu dai har ga Allah dai wanda yake mu'amala da miyagun ƙwayoyi ba zai samu natsuwan da zai fahimci cewa ma ga abin ga hagun shi ga ma daman shi ba.
Gaskiya ne. Na ɗauka ko kuna shigowa ku wayar musu da kai in suka zo.
To eh, kamar yanzu ni ta ɓangare na ni kam eh yau yau yauwa ta ɓangare na ni a yanzu nan muna yin irin namu ƙoƙarin daidai gwargwado.
A matsayinka na PRO mai magana da yawun ƙungiya.
Yauwa muna yin namu wannan kamar yanzu akwai sanda muke ɗan zuwa muke ɗan wayar da al'umma kai kamar yadda ake cewa outreaches.
Eh.
Yauwa mu je idan na ɗan muka ɗan yi wasu ƴan training akan mental health da irin illolin shaye-shaye muka yi passing ɗin shi ko a zuwa ko a makarantu inda dama nan ne foundation ɗin mutum zai fara fahimtar cewa ga rayuwa.
Gaskiya ne.
Muna irin wannan, amma muna da ƙudurin cewa za mu kafa wani ɓangare daban a cikin wannan ƙungiya.
Sansani? Eh, wani ɓangaren.
Kamar yadda na gaya miki, Director of Humanitarian Affairs ita wannan yau jin ƙai ta inda za mu duba cewa wani irin kin ga matsalar shaye-shaye, ga irin matsala dai wanda zai iya taɓa mutum ƙwaƙwalwa da abubuwa haka, ta inda za mu ga cewa ta ita ina ta yaya za mu iya neman maka lafiya, wani irin shawarwari za a baka da yauwa yauwa.
Ɓangaren jin ƙai. Ƙwaƙwalwa. Lafiya a kuma wato kuɓutar da kai daga wannan ƙaddara.
To gaskiya muna da wannan ƙudurin dan mun fara ɗan wasu shirye-shirye ma, amma dai har yanzu dai ba mu riga mun samu wannan damar ba.
Damar ba.
Amma in Allah ya yarda shekarar da za mu shiga, in Allah ya yarda wannan abu ne wanda za mu ɗauke shi gadan-gadan.
To Allah ya sa.
Mu ga cewa gaskiya saboda kusan rabi da kwatan matasa a arewacin, ba a arewacin Najeriya ba, a Najeriya gaba ɗaya kusan matasa miliyan 14 suna mu'amala da miyagun ƙwayoyi.
Ƙasar Kuma ba maza ba mata.
Ba maza a cikin dukkanin mutane huɗu, ɗaya daga cikinsu mace ce. Idan aka ce mace wacce take ita ce uwa, ita ce kamar take gina al'umma, tana mu'amala da miyagun ƙwayoyi, ya za mu fuskanci kanmu fi sabilillah?
Ji haka ne. Ita ce madubin al'umma. Gaskiya ya makomar al'umma za ta kasance ƙwarai da gaske.
So duk dai wannan yana daga cikin irin tanadin da muke da shi don mu ga cewa abubuwa sun samu sauƙi.
Tafi yadda ya kamata. To duba da yanayin lokaci a gurguje a wato mai girma PRO, za mu so ka rufe mana da wasu daga cikin, ko in ce ka rufe mana da shawarwari daga ɓangaren gwamnati, matasan Najeriya ma gaba ɗaya da ita kanta wannan ƙungiya ta a cikin mintuna 2 kacal.
Gaskiya a gurguje dai mu shawarar mu na farko shine zuwa ga gwamnati. Al'ummar Najeriya suna cikin wani irin yanayi wanda suna buƙatar agaji sosai, wanda suna buƙatar taimako. Mutane na cikin yanayi na ƙunci, mutane na cikin yanayi na damuwa. Saboda haka su duba irin tsarurrukan da suke sawa ta yadda za su rage ma al'umma raɗaɗin wannan matsaloli. Yauwa, saboda shi ne abin farko tukunna. Na biyu kuma shawara ga al'umma gaba ɗaya, mu ci gaba da haƙuri, mu ci gaba da addu'a.
Haka ne.
Kuma idan lokaci ya zo na zaɓe, mu yi zaɓe, mu zaɓi mutanen da suka cancanta. Kar mu tsaya mu duba cewa wannan ɗan uwana ne, yarena ne ko addinin mu ɗaya.
Duba kuɗi. Gaskiya.
Kar ka duba wannan. Saboda bayan in sun hau karagar mulkin nan, su ma ba sa duba wannan matsala.
Sai ka ga mutum ya canza kala daga fari ya koma shuɗi.
Yauwa, yauwa. Saboda haka ka yi abin da ya kamata. Ka yi abin da ya kamata. In ka ji tsoron Allah ka yi zaɓe ingantacce, duk abin da ya biyo baya kai dai ka tabbatar cewa yauwa, yauwa ka yi abin da ya dace.
Za ka kuka da kanka ba. Haka ne.
Kuma shawarar mu daga gare mu mu 'yan Arewa Youth Consultative Council, muna kira da duk wani matashi a Najeriya. Idan kana da wani dama da kake tunanin za ka iya zuwa mu zo tare da kai a dama da kai a ga cewa an kawo sauyi ko kuma al'umma ta ci gaba, muna buƙatan ka. Za ka iya shigowa wannan tafiya tamu, muna maraba da kai a ko da yaushe.
Akwai kuɗin da ake biya da za
Ba wani kuɗin da ake biya. Tafiya ne na sa kai. Ba wani kuɗin da ake biya.
Muna ƙoƙari mu ga cewa ta yadda za a yi mu ma mun taimaka, ba wani kuɗi. Shugabanninmu da suka gabata irin su Sardauna ba su buƙaci kuɗin al'umma ba.
Haka ne. Kuna kuma cikin kafafen sada zumunta ko kamar su, ko za ka ba su adireshi ga wanda suke buƙatar shiga domin a ciyar da ƙasa gaba, adireshi ko na Facebook ko na Instagram?
Eh, eh. Yauwa, kai tsaye dai idan mutum ya tafi Twitter yana sa ko Arewa Youth Consultative Council ko EYCC, shine short form ɗin wannan ɗin kenan EYCC, za ka da a yau za ka sami mu a Twitter, a Facebook.
Zai sadu da ku.
A nan ne dai muka fi wannan sosai saboda dandali ne na wanda akwai al'umma sosai kuma ana yaɗa abubuwa da suka shafi ci gaba.
Haka ne.
To idan ka je wannan waje kai tsaye za ka sami mu a wannan waje, kuma muna maraba da duk shawarwarin ku, duk abin da kuke ganin cewa ya kamata a ce mun yi, muna buƙatar wannan shawarwarin naku ta yadda za a yi muga cewa al'umma da kuma matasa na Najeriya sun ci gaba sosai. Kuma duk wanda zai yi siyasa ya yi siyasa na hankali. Kar a yi amfani yauwa, kar a yi amfani da kai a yi bangan siyasa.
Siyasa ba gaba ba.
Idan shekarar siyasa ya ƙare, za a bakka da kai da shi wanda kuke gaba da shi. Saboda haka a zauna lafiya, kuma muna kira ga al'ummar Najeriya a gaba ɗaya mu zama ɗaya, banda bambancin addini, banda bambancin yare, yauwa, mu zama tsintsiya ɗaya maɗaurin mu ɗaya.
Ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya. Ɗaya.
Wannan shine shawara na a gurguje.
To mai girma PRO Isa Ismail, muna matuƙar godiya da amsa wannan gayyata tamu da kai, da fatan Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya mai da kai gida lafiya. Allah kuma ya ƙara ɗaukaka wannan wato ƙungiya, ya kuma idar muku da manufofinku na alkhairi.
Masha Allah, mun gode sosai da wannan gayyata.
To babu damuwa, mu ma muna godiya, ai mu ne da godiya, wanda ya zo ya same ka a gida ai kai ne da godiya. To masu kallon mu, duba da yanayin lokaci ya zama wajibi mu naɗe tabarmar shirin namu a daidai wannan lokaci, sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da wani sabon maudu'i a cikin shirin namu na Zauren Matasa. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin da Tozali da ke babban birnin tarayya Abuja, ni Shamsiyya Hamza Suleiman da na shirya na gabatar nake cewa mu huta lafiya.